Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi musamman dangane da karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wigan a wato filin wasa na DW, inda ƙungiyar ta Manchester United ta doke Wigan Athletic da ci 2-0. Za mu dubi wannan wasa mu ɗan ɗaure abin da za mu ɗaure kafin kuma daga bisani mu dubi bayani dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a daidai wannan lokaci. Makomar ɗan wasan tana ƙasa tana dabo, ana nan ana tafka muhawara dangane da makomar ɗan wasa Kylian Mbappe. Kuma ko shakka babu, kamar yadda muka saba baka bayani dangane da harka ta ƙwallon ƙafa, ba za mu barka a baya ba dangane da wannan al'amari na ɗan wasa Kylian Mbappe. Za mu baka cikakken jadawalin bayanin da yake kai ka dangane da wannan ɗan wasa, tare da sauran bayanai daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda tuni tawagar Real Madrid suka isa birnin Riyadh ta ƙasar Saudi Arabia a shirin da suke na tunkarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a gasar cin kofin Spanish Super Cup a daidai wannan lokaci. Ita ma Barcelona take dakon dangana wannan birni na Riyadh domin murza wasanta. Za mu dubi wannan tawaga tare da tattaro maka da dukkan bayanai da muke ɗauke da shi dangane da ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Alabashi daga bisani ko dole mu karkare ta a Chelsea, tunda Abubakar Umar yan kanki yana nan yana adawa wa Raheem Sterling. Za mu dubi bayani da ƙungiyar ta Chelsea kafin kuma daga bisani mu karkare sauran bayani a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kuma mu ga yadda abubuwa za su kasance a cikin wannan tattauna insha Allah. Super Eagles ta Najeriya, ban sanya zan yi da wannan ƙungiya ba saboda Allah. Gashi a wasannin share fagen ma irin da ya dan washe kafa bayan sun daki Algarbiyan nan da ci 12-0, sai ga ƙasar Gini ta duke su ci 2-0. Ga irin ƙungiyoyin da za mu tunkara a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka tun kafin a je ko ina suna nika mutu yayi kenan. Kuma hakan fa akwai alkawarin wasu maƙudan kuɗaɗe da wannan tawaga take da shi a hannun gwamnatin Najeriya. Idan har ta yi nasara a dukkan wasannin ta lashe wannan gasa, dalar Amurka 35 ne, 35,000 ne zai shiga aljihun kowane ɗan wasa, kimanin naira miliyan 42 ba kenan. To ko dan wannan kuɗin ba za su dage su mana ƙwallon mu ji daɗi ba, mu da ba kuɗin za a ba mu ba, saboda Allah dai. Kuma a hakan akwai kuɗi da ake bayarwa na samun nasarar lashe kofi ga duk ƙungiyar da ta lashe wannan gasa, dalar Amurka miliyan 7, wanda wannan kuɗi ne kai tsaye za su shiga asusunku saboda nasarar da kuka samu. To ka gani akwai kuɗaɗe malam akan wannan al'amarin. Hakan babban da alƙawuran da wasu masu kuɗi a Najeriya kamar yadda aka saba za su yi kamfanonuwa da sauransu. A hakan ban da su, ko da wannan kuɗin ba za su dage su mana ƙwallon ba, kullum sai a ci su kawai. Kwanaki 6 ne kafin tunkarin gasar ta cin kofin nahiyar Afirka. Jiya ma na alƙawari za mu fara duba rukunan ɗaya bayan ɗaya, ban samu na yi binciken da ya kamata ba, amma dai bari mu ga zuwa gobe in ya so sai mu fara da rukunin bibbi kawai mu ɗauke su shikenan a wuce wajen. Amma dai gaskiya akwai matsala dangane da Super Eagles ta Najeriya tsakani da Allah. Muna da 'yan ƙwallo ba mu da su ba, amma kullum mu ne kumfan baki, mu ne takaici, mu ne ɓacin rai. Na ga wanda ya min alkawarin rigar Super Eagles ta Najeriya a kamun rigata kafin tunkarin wannan gasa, a kamun rigata ta. In ba haka ba in na binciko ka za mu hau sama da kai mu faɗo, billahi lazi, dan ba zan yarda ba. Yawa ba ni nace ka ina zanne ka zo ka min alkawari ka ce riga za a kamun ita kafin gasar cin kofin nahiyar Afirka. To sauran kwana 6 wasan Super Eagles, sauran kwana 7 yanzu. Eh, ƙwarai da gaske. Mu shiga cikin wannan tattauna insha Allah, mu faro daga filin wasa na Old Trafford, Manchester United. Amma kafin sannan, kamar da na faɗa kwanakin baya bayan nan, kaya sun iso kuma sun shigo hannuna. Idan har kana buƙatar su kawai lalibe ni akan lambar wayata da kake gani akan wannan faifan bidiyo, insha Allah za ka mallaki ɗaya daga cikin waɗannan kaya. Kaya ne masu sauƙin kuɗi, kaya masu nagarta, wanda a ko'ina kake a faɗin duniya za a iya danka maka su insha Allah. Idan har ka lalibe ni akan lambar waya na muka tattauna dangane da waɗannan kaya insha Allah, kaya ne wanda ake kasu daga ƙasar Masar, musamman yanzu da ake sanyi. Kayan nan za su tallafa ma, ina gama in ka mallake su sai ka kira ni kamun godiya. Irin su fitan asuban nan ko fitan safe, in kai iri na ne mai fita ya je makaranta, ya je aiki, ya yi duka ne da zai duka, za ka ji daɗin waɗannan kayan insha Allah. Mu shiga cikin tattaunawa gadan-gadan, mu faro daga Manchester United. Manchester United dai su manya sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wigan da ci 2-0 a filin wasan ta na DW. Kwarai da gaske United ta samu nasara, eh za su ji daɗi akalla dai Erik ten Hag ya ɗan rage matsin lambar da ke kansa, sun dangana zagaye na huɗu a wannan gasa na cin kofin FA, yayin da ƙungiyar take lissafin yanayin da za ta rage matsin lambar da ke kan Erik ten Hag, kuma su ƙara ba da dalilai wa sabbin mahukunta harkar ƙwallon kafa ƙungiyar cewa Erik ten Hag shine mutumin da ya dace ci gaba da jan ragamar al'amarin ƙungiyar ta Manchester United a ɓangaren horas da ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya guda ɗaya shine, ni ina ga ba yau na fara wannan korafin ba, kuma ba yau zan dina ba. Diogo Dalot ya sha ƙwallo mai kyau.
Kwarai da gaske wannan ƙwallo ta ciwu, ina ga maka. Amma Diogo Dalot dan wasan baya ne malam. Ka kalli 'yan wasan gaban irin damammakin da suka yi asara. Kaga Rasmus Højlund fa ƙwallo har fito masa tayi daga buhu sai tukunya ya buga ƙwallon nan waje. To waya ne kam kwarin gwiwan ne babu, ko kuma a'a mai horaswan ne baya ba su bayanin da yake dan tayar musu da ƙarshen su ba da abin da ya kamata a filin wasa? Shine abin da za mu tsaya mu duba na tsanaki akan wannan toga na Manchester United. Marcus Rashford shi kuma a duk inda ya ga ƙwallo daga yayi dan ɗauki ƙwallon ya tura yanki mutum ɗaya biyu sai yaushe zai gwada. Saboda Allah, to waya ga maka haka ake cin ƙwallon? Fi sabilillahi dai. Su maharazun nan ban san taya ni ban san taya ake suke kallon wannan ƙungiyar na suna jin daɗi ba, billahi lazi. Abu mai kyau da yake tattare da wannan ƙungiya ta Manchester United a halin yanzu kawai Kobbie Mainoo ne, sai sabon shugabansu da suka samu na wannan shafi na kurra shikenan, wanda na ga yana ta iya ƙoƙarin sa kullum ya haɗa kan magoya bayan ƙungiyar su tattauna. Na gan suna nan suna tattauna a tsakaninsu ƙwarai da gaske. Dai zan wuce kawai, zan wuce, zan wuce, ban ma san me suke faɗa ba, kawai da ina kallon su ne dan na san in dai ba a samu haɗin kai ba za a yi wannan abin da ake ba. Shi yasa kullum nake ƙara jinjina masa, saboda dama wannan shafi ya kamata a ce mun wuce maganar da ya shafi al'amarin ƙwallo, mun koma maganar sada zumunta. Wai wannan ya haɗu da wannan, wannan ya haɗu da wancan, shine abin da ya kamata ƙwarai da gaske. Kuma na ga kowa yana iya ƙoƙarin su domin yin haka. Dole ne mu jinjina sa shugaban magoya bayan Manchester United IB tare da mutanensa a daidai wannan lokaci, su Harazu, su manya, su Gamba Umar, duk suna nan, su Idris suna nan suna fafatawa ƙwarai da gaske. Amma dai ya kamata ku fito da hanyar da za ku fito da shi 'yan wasan ku na gaba su fara tsira ƙwallo gaskiya, musamman Rasmus Højlund. Marcus Rashford kan ma wannan kakan da ta gabata irin wannan time-time in ya ɗana ƙwallo tura in ya buga sai ka gaci. To yanzu kwallayen ba sa shiga, idan ba su shiga ba to me amfanin su? Kuma Marcus Rashford ɗin nan idan baya cin ƙwallo a cikin wannan tawagan to me amfanin sa? Ka gaya min wani abu guda ɗaya da yake yi idan baya shan ƙwallo wanda yake tallafa ƙungiyar. Baya komawa ya tare gida fa, baya komawa tare gida, shi kawai tsayawan sa yake yi ƙwarai da gaske. To in baka tare gida ba, baka sha ƙwallo ba, to me za ka yi? Baya ba da ƙwallo a ci, to me amfanin sa? Alejandro Garnacho gwanda shi yana iya ƙoƙarin sa, wanda shi ma mun ga har wanda yayi ya dan bugi turke ƙwallo ta buga ba ta fito, shine kawai abin da yi. Marcus Rashford ba kanta. Bruno Fernandes ya yi amfani da ilimin sa ne kawai da gogewansa, wanda Bruno har jibi yana burge ni, ban san me yasa ba. Kaga dan taba shi kaɗan kawai faɗi shi kenan, aka ba shi ƙwallon ya buga, ya tabbatar da cewa United ta dangana zagaye na gaba cikin kwanciyar hankali. Amma dai akwai sauran gyare-gyare gaskiya wanda zaka gansu ƙarara a fili ko da baka saka gilashi a idan ka ba dangane da wannan tawaga na Manchester United. Dole ne Erik ten Hag tashi ya ƙara jajircewa domin ganin cewa ya farfaɗo da al'amarin maganar ƙungiyar a daidai wannan lokaci, musamman al'amarin maganar zira ƙwallo a raga a daidai wannan gabar. Manchester United wannan shine nasaranta na farko a wajen gida tun watan Nuwamba da samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton a filin wasanta na Goodison. Wani abin kawai a shiru ya fi rufin asiri gaskiya. Kuma mai horaswa Erik ten Hag ko a irin wannan wasan yanzu saboda Allah ba zai ba da dama wa Bayindir ɗin nan shi ma ya dan gwada iyakar iyawansa ba. A wannan wasan ya fasan cewar Andre Onana zai tafi. Duk wuya duk rintsi Onana a mako mai zuwa a wannan lokacin baya tawagar Manchester United. To menene dalilin da yasa ba za a ba wa Bayindir ɗin dama ya taka wata rawa a wannan wasa ba? Kai Ten Hag, kai Ten Hag, Allah ya sauke. Shine kawai abin da za mu ce. Mu makale a cikin ƙungiyar ta Manchester United daga al'amarin Andre Onana da dan wasa mai tsaron ragar ƙungiyar Altay Bayindir a daidai wannan lokaci, wanda ƙungiyar take ci gaba da tashi faɗi domin ganin cewar Andre Onana ya zauna ya murza mata wasannin da zai iya murza kafin ya dangana sansanin kungiyarsa ta ƙasar Kamaru ya ci gaba da murza mata leda a wasannin gasar cin kofin nahiyar Afirka. Mu makale a cikin ƙungiyar ta Manchester United har yanzu. Akwai bayanai da suke fitowa dangane da ƙungiyar, duba da cewa idan ka kalli wannan tawaga ita ma zaka iya cewa tana buƙatar dan wasan gaba wanda zai zo ya zira kwallaye. Kuma kamar yadda bayanai suka fito a kwanakin baya bayan nan, Erik ten Hag yana so ya rage nauyin da yake kan kafaɗin Rasmus Højlund maganar zira kwallaye. Kuma an bayyana cewa United tana tattauna da jami'an 'yan wasan gaba daga sassa daban-daban, amma har yanzu bata shiga tattauna da kowace ƙungiya dangane da sabon dan wasan gaba da za ta ci fano a wannan kasuwa ba. Fabrizio Romano, fitaccen masani akan kasuwar musanyar 'yan wasa, ya bayyana cewar Ƙungiyar ta United ba ta da shirin kashe wasu maƙudan kuɗaɗe ta ce wani ɗan wasan gaba, amma dai tana nan tana kallon kasuwan kuma tana nazarin wani ɗan wasa za ta kawo domin ya rage wannan nauyin zira ƙwallaye da ke kan ɗan wasa Rasmus Højlund na ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan gabar. Bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da wannan yunkuri da take yi a daidai wannan lokaci na wato ka sabon ɗan wasan gaba wanda zai kama da sauƙi. Kazalika har yanzu a cikin ƙungiyar ta Manchester United, kamar yadda muka kwana biyu muna magana, dan wasa Jean Claire Todibo, kamar yadda Gambo Umar ya zo ga min wani labarin sa, ni ban san a ina ga labarin ba, wai Manchester United ta ɗauki ɗan wasa Todibo. To ni dai ban gani ba. Abin da na gani kawai shine an bayyana cewa akwai AC Milan, akwai Tottenham wanda suke kallon wannan dan wasa, amma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nice ba ta da shirin tattauna da kowa domin ganin cewa ta ci fanar da wannan dan wasa. Bayanin ya nuna cewa a wannan watan zai yi wuya ƙungiyar ta wato Nice ta yadda ta amince da wani ta yi domin ganin cewa ta ce fanar da ɗan wasa Todibo a wannan kasuwa na musanyar 'yan wasa na watan Janairu a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanan suka nuna. Kaga dai bisa ga dukkan alamu abin ba zai yi ba su Gamba Umar, sai dai a ƙara haƙuri a jira a ga yadda al'amura za su kasance. Har yanzu a cikin ƙungiyar ta Manchester United, dangane da makomar Rafael Varane da ɗan wasa Enrique Carlos Casemiro, wanda aka bayyana cewa akwai rahotanni da ke alakanta su da danganawa yankin ƙasar Saudi Arabia su murza leda. An bayyana cewa a wannan matakin da ake babu wani abu da yake faruwa a sansanin ƙungiyar ta Manchester United da ma kowace ƙungiya ce daga ƙasar Saudi Arabia da take zawarcin waɗannan 'yan wasa guda biyu, wanda ana tunanin idan har za su bar ƙungiyar sai zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana kafin su yi adabo da ƙungiyar, kamar yadda rahotannin suka nuna a daidai wannan lokaci. Kazalika ko a yunkurin Jim Ratcliffe duka na inganta al'amura a cikin ƙungiyar, mun daɗe muna ka bayanai dangane da wato ɗaya daga cikin mahukunta da ake son kawowa, Dan Ashworth daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Bayanai dai har yanzu sun ƙara jaddada cewa idan har wannan mutumin zai bar Newcastle United ya dangana filin wasan Old Trafford, to United sai ta kama masa bayani akan takarda cewa ga abin da take so ta yi da shi, kuma ya ga irin maƙudan kuɗaɗe da za a dinga cusa masa a cikin asusunsa kullum kafin ya amince da wannan tayi, kamar yadda bayanan suka nuna. Bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da Dan Ashworth da ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai kuma mu dangana Real Madrid, dan na san magoya bayan Real Madrid suna dakon bayanai dangane da Kylian Mbappe, a warware musu zare da abawa tare da rarrabewa tsakanin aya da tsakuwa dangane da abubuwan da suke faruwa kan makomar Kylian Mbappe. Mun ka bayanin cewar Kylian Mbappe ya sa kafa ya shure rahotanni, sai ga rahotannin da suka fito a sanyin safiyar Litinin dangane da dan wasan cewar ya amince da tayin ƙungiyar ta Real Madrid, kuma an kulle yarjejeniya a tsakaninsa da ƙungiyar ta Real Madrid. Bayan nan sai ga bayani da ya fito daga sansanin dan wasa Kylian Mbappe din da yake karyata waɗannan rahotanni na cewar fa tabbas wannan yarjejeniya ta kullu. An bayyana cewar babu wata yarjejeniya da ta kullu. Kylian Mbappe baya matakin bayyana wato hukunci da yanke dangane da makomansa, inda bayanan suka nuna cewar fa gabaki ɗaya halin yanzu dan wasan, kamar da ya faɗa, hankalin ya karkata ne ga murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Ka san me wannan al'amarin Kylian Mbappe, billahi lazi, idan dai ba ya ka yarda da mutum ba ne, wallahi zaka fara yi wani kallon makareci. Wallahi ka ji na rantsi ma, wallahi kallon makareci, saboda abun ana tafiya kullum kuma yana juyawa ne a nan a nan. Kuma abin da na fahimta shine kamar akwai wani wasa da ake bugawa ne a shafukan yaɗa labarai tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Shi yasa rahotannin ana tafiya ne suna karuwa kawai. Kusan kowane minti, kusan kowane sakan zaka ga akwai sabon bayani dangane da dan wasa Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci da makomarsa. Shine abin da ake tattauna a kowane sassa na duniya a daidai wannan lokaci. Idan ka dubi bayanin yadda yake, labarai daga sassa daban-daban, bayanai daga sassa daban-daban dangane da makomar wannan dan wasa, duk da cewa rahotanni na ƙara jaddada cewa har yanzu dan wasan bai yanke wani hukunci dangane da makomarsa na murzali da a daidai wannan lokaci ba. Ka san ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ka san Florentino Perez wanda ma'aikaci ne, ya san me yake, kamar da na gama muku jawabi a faifan bidiyo na ƙarshe da na saki dangane da wannan dan wasa da kuma Florentino Perez din baki ɗaya. Florentino Perez mutum ne wanda ya san duka shirinsa, ya san takunsa. Kuma idan akwai bayani guda ɗaya da zan yarda da shi dangane da wannan al'amari, shine bayanin da ya fito na cewa akwai tattaunawa da take gudana na bayan fage tsakanin Florentino Perez da wannan dan wasa Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci. Kuma akwai rahotannin da suka nuna cewa Kylian Mbappe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG sun zauna sun kulle yarjejeniya tsakaninsu, musamman ma da Nasir Al-Khelaifi, na cewar duk wani bayani Na al'amarin da ya shafi makomar Kylian Mbappe, mutum na farko da zai fara furta wannan bayani shine Nasir Al-Khelaifi. An bayyana cewar duk da yanzu Mbappe bai yanke hukunci ba, amma na sa ran hukuncin nasa yana yanke shi. To fa mutumin da zai fara gawa shine Nasir Al-Khelaifi, domin ganin cewar Nasir Al-Khelaifi ya san inda ƙungiyar ta PSG za ta fito al'amura. Euro miliyan 80 ɗinsa, kuɗaɗen garaɓasa wanda aka tabbatar da cewar ya yafe su, shi ma ana ƙara jaddada cewar ya yafe wannan kuɗi, shi yasa yake da damar barin ƙungiyar ta PSG a kyauta. Kuma watakila abin da zai sa ba zai sabunta contract sa ba kenan a cikin ƙungiyar ta PSG a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanan suka nuna dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe a daidai wannan gabar. Kylian Mbappe dai bayanai sun tabbatar da cewar mahaifiyarsa mace ce wanda ba ta so a yanke mata hukunci, a ce ana buƙatar ta yanke wani hukunci dangane da wani abu daga yanzu zuwa wani lokaci. Wanda kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa tun daga watan Disamba, Kylian Mbappe ɗan wasa ne wanda Real Madrid take so yanke hukunci dangane da makomarsa daga yanzu, ko ce daga farkon watan Janairu da muke ciki zuwa ranar 15 ga wata, wanda a mako mai zuwa kenan wannan 15 ga watan zai so. To kaga kuwa ya nuna cewar ƙungiyar ta PSG tare da Real Madrid din ma suna mataki ɗaya ne. To mahaifiyar wannan ɗan wasa ba ta tare da wannan hukunci da suke shirin yankewa tsakaninsu na cewar lokaci ya da ɗan wasa Kylian Mbappe zai yanke hukunci dangane da makomarsa a daidai wannan lokaci. Akwai takun saƙa da yake ci gaba da gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu a daidai wannan lokaci. Kamar da na faɗa, duka dai bayanin ya ta'allaka ne kawai dangane da wasa da Real Madrid ɗin da ƙungiyar ta PSG suke buga kamar na ƙwallon kafa a fagen sada zumunta da kuma fagen shafukan labarai baki ɗaya. Kowa yana zaɓen ɗan jaridan da zai sayarwa labarinsa ne ba shi kawai ya wallafa shi. Kuma bayani shine bayanan da suka fito daga majiyan da ta fito na cewar Kylian Mbappe ya kulle yarjejeniya da Real Madrid, majiya ce mai tushe. Inda ana maganar majiyoyi masu kyau a ƙasar Faransa, to wannan majiya tana ɗaya daga cikin majiyoyi wanda za a lissafa guda uku masu ka bayanai masu nagarta. Shi yasa ake ganin watakila bayanin akwai ƙanshin gaskiya a ciki, duk da raɗe-raɗin da suke fitowa, waɗannan suna ƙaryata kaza, waɗancan suna ƙaryata. Amma ka san har yanzu ba Madrid ba su ce komai ba. Madrid ko uffan bata ce ba akan al'amarin, kawai ta zuba duniya ido tana kallo ne. Ka rabu da waɗannan mutanen, sun san me suke gaya maka, billahi lazi. Duk ban yarda da su a cikin wannan al'amarin ba, kuma ina tunanin wasan da ake buga ma su suke saka komai yake faruwa, su suke sun riga sun riƙe ko ina da ko ina, su suka san abin da suke shiryawa, su suka san abin da suke fitarwa. Ƙungiyar ta PSG ne kawai aka bar ta ruwa. Bari dai mu jira mu ga al'amarin Kylian Mbappe da ƙungiyar ta PSG da zai kasance da Real Madrid wanda take zawarcin sa a daidai wannan gabar. Amma kuma za mu makale a cikin ƙungiyar ta PSG a daidai wannan lokaci, duba da cewar ƙungiyar ta PSG bayanai sun tabbatar da cewa dan wasan ta na baya, dan wasa Nordi Mukiele, dan wasa ne wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich take zawarcin sa. Amma kuma bayanan sun nuna cewar idan har ƙungiyar ta PSG za ta yadda wannan dan wasa ya tafi, to fa sai dai a yi musanyar ba ni gishiri in ba kamanda da dan wasa Joshua Kimmich a daidai wannan lokaci. Joshua Kimmich dan wasa ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich din ake ganin kamar za ta ce fanar da shi, shi yasa ƙungiyar ta makale ta riƙe wuta ita PSG na cewar tana tunanin musanyar ba ni gishiri in ba kamandan zai tasiri domin ganin cewar ƙungiyar ta PSG ta mallaki wannan dan wasa, wato dan wasa Joshua Kimmich na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern din a daidai wannan lokaci. Bayanan duk da haka sun nuna cewar Joshua Kimmich dan wasa ne wanda ƙungiyar ta PSG take lissafin cewar fa ɗaukansa zai matuƙar wuya, duba da cewar kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu ne ana gugurmaya da wato al'amarin da ya shafi maganar dokoki da aka sanya. Amma duk da haka fa wato mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta PSG Luis Enrique yana ganin cewar wannan dan wasa, saboda nagartan da yake da shi na murza guraben murza leda daban-daban, yana ganin cewar shine abin da yake buƙata a cikin tawagarsa. Kuma akwai abin da aka bayyana na cewar dan wasan yanayin da yake murza leda da abin da yake saka a cikin kansa a lokacin da yake taka wasa da kuma yanayin da yake sa zuciya yake murza ƙwallo shine abin da ƙungiyar ta PSG take buƙata a daidai wannan lokaci. Ina ba shi mai PSG, abin da nake gaya maka kenan. Abin da nake, PSG ba ta da 'yan wasa masu zuciya. Kaga shi yasa yanzu kuke bukatun ku ce fa Joshua Kimmich, wanda shi dama idan yana ƙwallo ka kalle shi zaka yi tunanin wani soja ne ya fita yaki, haka yake ƙwallo. Ko da ke haka suke ƙwallo duka a bayan, da gaske da gaske suke. Don kuka same shi akalla in ya dan bammaru wasu a atisaye, ya taka wasu a cikin filin ƙwallo, ya farfado da nagarta da karsashin su, za a tsaya su buga ƙwallon. Watakila mafarkin da kake na za ku lashe gasar cin kofin zakaru ya tabbata idan har kuka mallaki wannan dan wasa. Tunda ka ce idan kuka ci wannan kakar, mataki na gaba shine ku yi lissafin wato Kamo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid in kuka ci ɗaya saura 13, kamar yadda Pep Guardiola faɗa lokacin da ƙungiyarsa ta Manchester City ta lashe wannan gasa na cin kofin zakaru a kakar ta gabata a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya ko dole ne mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kamar yadda ka sani, shago ne wanda ya kwana biyu na jaddada maka maganin sa na Mi and You, wanda maganin na Mi and You magani ne mai nagarta da kuma tasiri, musamman wajen kasoki wajen al'amarin da ya shafi matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, matsaloli da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido, tari ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, wannan magani da ya maka magani ne wanda fa wannan duka jawabi ne, sai ka sha maganin zama ka tabbatar da irin maganin da zai iya maka, ko shakka babu. Kazalika ba ma shi kaɗai ba, akwai maganin na Red Lion, wanda shi ma magani ne mai matuƙar nagarta tare da tasiri, kuma magani ne na ƙarfin gaba. Idan har ka mallake shi zai maka amfani a daidai lokacin da kake buƙatar sa, ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne da zaka iya lalubar sa akan 08025307274 ko kuma 07033733112, duka dai domin ganin cewar ka samu magunguna masu nagarta, magunguna masu tasiri, magunguna masu inganci daga wannan shago. Musamman yanzu lokacin da ake fama da sanyi, idan har kana fama da cutar sikila, jika wannan shago. In akwai al'amarin da ya shafi maganan asiri ko wani samu ko kuma cutar kyanda, kansa da kake fama da shi, ko ka je wannan shago, insha Allahu za ka samu sauƙi. Ko ana maganan cutar da ya shafi maganan basir, mai tsiro ne ko ɗan kano, kowane iri ne, kowane irin cuta kake fama da shi, an yi gwagwarmaya magani asibiti, an yi gwagwarmaya maganin gida, duka abin ya kici ya cinyewa, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ɗauki lambar wayarsa kawai, lalube su akan wannan lambar waya ku tattauna, za ka sha mamakin abin da zai faru, sai ka zo ka gode mun, ba ma shi wanda zai baka maganin kaɗai ba, har da na maka tallan ƙwarai da gaske. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya ko dangane da Kylian Mbappe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG baki ɗaya, wanda tuni ya tabbata cewar kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa, ɗan wasa Milan Skriniar yanzu kam yayi wato tiyatarsa. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Barcelona ashirin da take na danganawa ƙasar Saudi Arabia ta murza leda a gasar cin kofin Spanish Super Cup, kuma karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna shine wasan da za ta murza yayin da take fatan tabbatar da tikitinta na dangana zagaye na 16, ko in ce zagaye na ƙarshe, wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin Spanish Super Cup a daidai wannan lokaci. Bayanan da suka fito sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Barcelona dan wasan ta na tsakiya, dan wasa Pedri, ya dawo cikakken atisaye tare da tawagar farko na ƙungiyar ta wato Barcelona. Dan wasan ƙungiyar ta Barcelona tana fatan cewa zai kasance a shirye domin tunkaran wasa da ƙungiyar za ta murza duka a gasar ta cin kofin Spanish Super Cup a daidai wannan lokaci. Akwai kuɗi akan wannan gasa. Euro miliyan 1.5 shine kuɗin wato da za a ba duk ƙungiyar da ta samu nasarar lashe wannan gasa baki ɗaya, saboda gasa ne wanda yankin ƙasar Saudi Arabia ya karɓi bakuncinsa, kuma kasan idan ana maganar ƙasar Saudi Arabia kuɗi ake magana a ƙasa, kuɗi ne ziryan wanda suke nan a cikin jerin wato al'amarin da ya shafi maganar asusun ƙungiyoyi da ma sauran mutane da suke harkokin ƙwallon kafa a wannan yanki na wato ƙasar Saudi Arabia a daidai wannan lokaci. Barcelona an bayyana cewar dan wasan ta na baya shi ma Joao Cancelo a shirye yake domin ganin cewar ya bi tawagar ƙungiyar gabaki ɗaya sun dangana yankin ƙasar Saudi Arabia, amma shi ba mu samu tabbacin cewa shin zai murza leda a wannan wasa ko ba zai murza ba, musamman farawa da karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna a gasar ta cin kofin Spanish Super Cup a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanan suka nuna dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wato wannan gasa a daidai wannan lokaci. Za mu ci gaba da dakon bayanai dangane da waɗannan jerin 'yan wasa na Barcelona, musamman ɗan wasa wato Joao Cancelo da shi karan kansa dan wasan ƙungiyar ta Barcelona wato dan wasa Pedri, kamar yadda Xavi Hernandez muke dakon bayanai daga bakinsa, mu ji nan yadda al'amura za su kasance. Kazalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona an bayyana cewa fa daga sassa daban-daban a cikin ƙungiyar akwai mutane da suke tunani biyu uku dangane da makomar dan wasa Joao Felix, saboda tashi faɗi da ɗan wasa yake a cikin tugar ƙungiyar. Har yanzu bai ba da wani bayani a lokaci a jere kamar a ce ya so biyu, so uku, so huɗu a mako ya ba da sakamako wa ƙungiyar har ta tabbata cewa idan har tana lissafin ba ta ɗauke shi a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa kan kontragi na dindindin ba, ta yi asara. Amma duk da haka akwai mutanen da suke da yadda a kansa 100% na cewar zai ba da sakamako mai kyau ƙungiyar, zai kuma tallafa ƙungiyar ta lashe manyan kofuna.
Bari dai mu jira mu ga daga yanzu a ƙarshen kakar wasa da al'amarin zai kasance. João Felix dan wasa ne wanda har yanzu ina ga akwai sauran horaswa da yake buƙata, musamman al'amarin da ya shafi sauya wasanni shi karan kansa, ya zira ƙwallayen da zai tallafa ƙungiyarsa. Ina ga har yanzu akwai wannan wato lissafi da yake buƙatar a ƙara koya masa domin ganin cewa ya ci gaba da inganta abubuwa. Amma ba a Barcelona ba, Xavi Hernandez ba ma in shi ma karan kansa buƙatar horaswa yake, balle horas da wani har ya gane lissafin su. Irin su Felix da sun shiga hannun masu horaswa irin su Pep Guardiola, da yanzu sai abin da Allah ya kawai. Billahi lazi na ga maka. Bari mu jira mu ga al'amarin João Felix din da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona yanda zai kasance, wanda tuni ya tabbata cewa an haɗa ƙungiyar ta Barcelona da Unionistas de Salamanca a wato gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. A gefe guda ita ma Real Madrid a shirin da take na tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid a gasar cin kofin Spanish Super Cup din a daidai wannan lokaci. Sai ga jadawalin gasar cin kofin Copa del Rey ya fito, an haɗa Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid kuma du a gasar cin kofin Copa del Rey a daidai wannan lokaci. Za mu kalli Madrid derby har sai mun gaji, ina ga maka wasan hamayya na birnin Madrid sai mun kalle sa har sai mun gaji. Yanzu su buga wannan akwai wasan su guda ɗaya a gasar cin kofin La Liga, ga kuma gasar cin kofin Spanish Super Cup, ga Copa del Rey din, wasa uku fa kenan a shekara ta 2023. Tawagar Real Madrid ta isa birnin Saudi Arabia, ta isa birnin Riyadh ta ƙasar Saudi Arabia. Sun riga sun sauka kuma duka tawagar 'yan wasan su da kake tsammani wanda za su ɗiba duka sun ɗebe su. 'Yan wasa wanda suke fama da dogon rauni ne, wato mummunan rauni wanda ya sa su dogon jinya, irin su Thibaut Courtois, David Alaba da Eder Militao, duka su ne ba sa nan, da kuma Lucas Vazquez wanda ya samu rauni a kwanakin baya bayan nan. Su ne kawai ba su bi wannan tawaga ba. Amma duka 'yan wasa da kake tsammani, Vinicius Junior ne, dan wasa Arda Güler, Aurelien Tchouameni, Eduardo Camavinga, dukansu, Toni Kroos, Luka Modric, duk sun bi wannan jirgi an tafi ƙasar Saudi Arabia a shirin tunkaran wasanni a gasar cin kofin Spanish Super Cup a daidai wannan lokaci. Tawagar Real Madrid ta shirya kamar yadda bayanai suka nuna. Kawai abin da ya rage shine suna dakon wannan wasa, tun da tuni fa shi ma karan kansa Florentino Perez ya shiga cikin wannan jirgi aka dangana da shi ƙasar Saudi Arabia domin ganin cewar an buga waɗannan wasanni a idansa. Ana sa ran ƙungiyar ta Real Madrid za ta ci gaba da amfani da sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr domin ganin cewar ta shirya tunkarin wasannin ta masu tafi a daidai wannan lokaci. Amma sai dai a wannan karin ba za su haɗu da Cristiano Ronaldo ba dan yana hutu. Mu tsallake Real Madrid da shirin ta ko a daidai wannan lokaci mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda nan ma akwai raunukan 'yan wasa. Ya tabbata cewar ƙungiyar ta Arsenal za ta kwashi tawagar 'yan wasanta wanda suka hada da Gabriel Jesus, dan wasa Jurrien Timber, Thomas Partey, dan wasa Alexander Zinchenko da ma Thomas da wato dan wasa Fabio Vieira gabaki ɗaya, domin ganin cewar sun dangana yankin ƙasar Dubai domin ganin cewar sun yi atisaye a ƙasar rana. An bayyana cewar Arsenal za ta dangana wannan yanki ne domin ganin cewar sun yi wannan atisaye a ƙasar rana domin 'yan wasan su samu cikakke kuma isasshen lafiya domin ci gaba da tunkarar wasanni da ke tafi a gaban ƙungiyar ta Arsenal. An bayyana cewar akwai horaswa na musamman da Mikel Arteta ke so ƙungiyar ta a ƙasar rana, duba da cewar kamar yadda ka sani yanzu haka a ƙasar Ingila sanyi ake, to shi yasa suka tafi wannan yanki na ƙasar Dubai domin ganin cewar sun samu ranar da 'yan wasan za su samu sabon kwari da sabon nagarta ashirin da suke na tunkarar wasanni zagaye na biyu a wannan kakar. Duka 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal an bayyana cewar sun bi wannan tawaga, kuma za mu jira mu ga bayanan da za su fito dangane da ƙungiyar ta Arsenal da wannan tawaga. Akwai tambayar da aka yi wa Mikel Arteta dangane da dan wasan gaba da magoya baya suke ta kira ƙungiyar ta Arsenal ta cefano. Ya bayyana cewar yana tsammanin magoya bayan Arsenal su goyi bayan tawagar 'yan wasa da yake da shi. Yana tsammanin magoya bayan Arsenal su abin da suka saba yi a kodayaushe, su ba da wannan goyon baya 100%, saboda 'yan wasan da yake su a cikin wannan tawaga suna da nagarta. Amma dai duk da haka Arteta, mun san kana wannan bayani ne kawai domin ganin cewar ka gwada 'yan wasan ka, kana da fata mai kyau a kansu, kuma kana da ƙwarin gwiwan cewa za su yi abin da ya dace. Amma dai tsakani da Allah a taimaki su Kabiru direban tirela a ce wani dan wasan gaba, saboda Allah dai a taimaka. Eh, ƙwarai da gaske bai ɓaci ba shi ɗin ma, eh mun ji wannan ma suna da kyau. Ya lissafa 'yan wasansa masu kyau da yawa, ya ce tawaga ne mai kyau wanda ko shakka ba mun yadda da haka. Amma dai a siyo dan wasan gaban. Eh, yanzu ana yin sulhu ne, mun shiga ɗakin sulhu, a taimaka, muna neman musu sauƙi ne, ka gane ai, a taimaka ƙwarai da gaske. Mu tsallake bayanai dangane da wannan furci da Mikel Arteta ya har yanzu a ƙungiyar ta Arsenal an bayyana cewa akwai tattauna da take gudana tsakanin ƙungiyar ta Arsenal da Everton domin ganin cewa ta ɗauki dan wasa Amadou Onana, dan wasan tsakiya. An bayyana cewa da yiwuwar abubuwa na iya faruwa cikin sauri domin ganin cewa ƙungiyar ta Arsenal ta mallaki Amadou Onana, Daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, kamar yadda rahotannin suka nuna a daidai wannan lokaci. Bari dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da tawagar ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan gabar. Yayin da a Chelsea ita ma, a daidai lokacin da bayanai suke ta kai ka dangane da wato fafutukar ƙungiyar ta Chelsea na ganin ta cefano sabbin 'yan wasa, Pochettino ya bayyana cewa ba dole ba ne Chelsea sai ta cefanar da 'yan wasa kafin ta cefano sabbi. Abin da Pochettino ya furta guda ɗaya shine ƙungiyar ta Chelsea tana da damar ɗaukar duk wani ɗan wasa da take buƙata, amma sai dai akwai bayanai da suka fito daga bayan fage wanda suka nuna cewa a tattaunawar da Pochettino ya da mahukunta a Chelsea, ya bayyana masa cewa ɗan wasa Cole Palmer zai iya murza gulbin lamba 9 a cikin tawagar. Don haka babu wani sauri, babu wani hanzari na ganin cewa an cefano sabon ɗan wasan gaba a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, kamar yadda bayanai suka nuna a cewar rahotanni dangane da makomar cefano sabon ɗan wasan gaba a cikin tawagar Chelsea. Bayanan sun nuna cewar Pochettino ya ce za su iya kwantar da hankalinsu su jira daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa kafin su yi lissafin cefano sabon ɗan wasan gaba, kamar yadda rahotanni suka nuna dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Bari dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da wannan tawaga a daidai lokacin da bayanai ke ƙara tabbatar da cewar ƙungiyar ta Chelsea, Nicholas Jackson yana nan yana gugar rashin zira ƙwallayen raki kan ma Abubakar Umar yan kanki cewa duk lokacin da ya ga Sterling baya ma san kallon ƙwallon gaba ɗaya. Ba sai kai ba, sai ya buga, yi haƙuri za ka yi. Billahi ladi sai ya buga, ko tsoro ma ba ma ji, mun san Sterling zai buga. Wannan bugun tazarar da yake ci waye sai cirin su. A Manchester City, bayanai sun tabbatar da cewar jerin ƙungiyoyi da suke ƙasar Ingila sai sun fi biyan kuɗi da yawa idan har suna buƙatar ɗaukar ɗan wasa Erling Braut Haaland a maimakon ƙungiyoyi da suke wajen ƙasar Ingila, musamman ma Real Madrid. An bayyana cewar ƙungiyoyi da suke ƙasar Ingila euro miliyan 200 za su biya idan suna buƙatar ɗaukar wannan ɗan wasa. Real Madrid ko kuɗaɗen da ake tsammani daga hannunta idan tana buƙatar cefano ɗan wasa Erling Braut Haaland, kuɗin bai ma kai euro miliyan 100 ba, kusa da euro miliyan 100 aka ce. To kaga ko wannan ai babban dama ne ga ƙungiyar idan bata samu Kylian Mbappe nan da ake ta tafka muhawara akai ba. Su Abdullahi Balalau sai dai ai haƙuri a ɗauki Kylian, a ɗauki Erling Braut Haaland din a mika shi Madrid su biya kusa da wannan euro miliyan 100, shikenan a wuce wajen. Ƙwarai da gaske. Amma dai kuma waye Madrid ta samu kuma duka ta hada, mun san dai kawai a ƙarshen bayani shine masu kuɗi ne suke mallakan 'yan wasa masu nagarta da manyan kungiyoyi. An tashi a wasan, Kevin De Bruyne ya dawo kamar yadda ka faɗa, kuma ya bayyana cewar wannan rauni da ya samu har yanzu bai sa shi ya koma matakin da yake tsammanin zai kai ba. Amma dai dama idan ka samu rauni sai a hankali kafin ka koma kan ganiyarka ka ci gaba da murzali da kamar yadda ya dace. Za mu jira mu ga karawar City da Newcastle United, wanda a wannan wasa ka san cewar fa tabbas Kevin De Bruyne zai sake murza leda, amma zai wuya ya fara wannan wasa tun da yanzu ana lallaba shi ne a hankali a hankali ya dawo kafin kuma ya samu mintuna irin 60 70 yana fafata wasa kafin ya fara buga mintuna 90 zuwa 80. Ƙwarai da gaske. A daidai wannan gabar na ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.